Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a nan tashar Hausa Novel TV, a cikin inda muke karanto muku littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Zaid Adam, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan za a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Jarumi Duruzu da Sarki Ayyanu da Gimbiya Samrita suka kwana a inda suka binne gawar Ashraf da Sarauniya Kaisim. Washegari suka gyara makamansu suka tunkari ƙofa ta biyu. Al'amarin Sarki Taryan kuwa, bayan ya ɓace yana ƙyaƙyata dariyar mugunta, bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin turakarsa yana bayyana, ya yi tozali da amintacciyar kuyangarsa. Tana ganin Sarki Taryan ta faɗi ƙasa tana gaisuwa. Sarki Taryan ya ɓarke da dariya, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya ce, "Ya ke amintacciyar kuyangata, menene labarin birnina?" Tana jin abin da ya faɗa ta ce, "Birninka yana lafiya kamar yadda ka tafi ka bar shi. Don na isar da saƙonka zuwa da wazirinka, kuma shi ne yake gudanar da mulki a wannan birni namu." Sarki Taryan ya ƙyaƙyata dariya ya matse ta sosai a jikinsa, ya ja ta zuwa ɗakin baccinsa da ƙarfin tsiya, ya tuɓe kayan jikinta baki ɗaya yana wani shinshina ta kamar dabba. Shi ma ya tuɓe kayan jikinsa ba tare da ɓata wani lokaci ba ya haike mata har sai da ya biya buƙatarsa a gare ta. Tashi ya dube ta ya ce, "Zan shiga halwar tsafi kamar yadda na faɗa miki a baya, saboda haka ki ƙara sanar da waziri cewa nan da mako 3 zan dawo daga doguwar tafiyar da na yi." Ba tare da ya ji me za ta ce ba ya yi gaba. Kai tsaye ya shiga ɗakin tsafinsa ya ƙullo ƙofa tsirara, babu komai a jikinsa. Ya ɗauko wani ƙaton buzu ya shimfiɗa shi a ƙasa. Sannan ya hau kai ya zauna tare da rufe idanunsa, ya kuma haɗe tafin hannunsa duk biyun waje ɗaya, sannan ya rintse idanun shi ya fara karanta wasu kalaman da lasiman tsafi. Bari mu waiwayi Sarauniya Shadira ta birnin Dadraj, wacce take jiran dawowar Jarumi Duruzu. Bayan tafiyar Duruzu da wasu kwanaki, ta ɗauki lokaci a cikin turakarta tana ƙoƙarin ganin ta yi amfani da madubin tsafinta don ganin a wane hali Duruzu yake, amma sai abin na ya ci tura. Idan ta matsa da bincike sai madubin nata ya yi ƙara ya fashe. Haka ta ci gaba da faruwa tsawon wani kwanaki. Gashi duk lokacin da ta kwanta bacci sai ta yi tunanin Duruzu yana cikin tashin hankali. Hakan ya jawo mata matuƙar damuwa da tashin hankali. Abu kamar wasa bacci ya gagare ta, zuwa fada ya gagare ta. Cikin mako ɗaya tunani da damuwa suka yi mata yawa, duk ta bi ta rame. Mahaifinta da kansa ya shigo turakar tata. Bayan sun gaisa ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, menene ya sa tun farko baki sanar da ni ba kina son Duruzu, kuma me yasa kika tura shi wannan babban aiki?" Sarauniya Shadira na jin waɗannan tambayoyi da mahaifinta ke yi mata, sai ta kasa cewa komai, saboda ba ta taɓa faɗa wa kowa sirrin da ke tsakaninta da Duruzu ba. To amma yaya aka yi mahaifinta ya san da wannan magana? Cikin ɗaga murya ya ƙara maimaita tambayar da ya yi mata. Da saurinta ta ce, "Ka gafarce ni ya kai mahaifina, kai sani cewa na so Duruzu tun lokacin da na taso na tsince sa a wannan gidan sarauta namu, kuma tamu ta zo ɗaya da tashi. To, amma ban taɓa bayyana mishi ina son shi ba, saboda na san ko da na bayyana ba za ka taɓa bari na aure shi ba. Wannan ya sa na bar abin a cikin zuciyata har zuwa wannan lokaci da matarsa Sharifat ta mutu." Mahaifin nata ya ja gauron numfashi ya ce, To menene ya sa kika tura shi zuwa dajin Darul Aswad don ɗebo ruwan waraka ga cutar da ta samu Jalaluddin?"
Sanin kanki ne babu wanda ya taɓa shiga dajin Darul Aswad ya fito a raye, me yasa kuma za ki tura wanda kike ƙauna? Cikin ɗaga murya yake yi mata wannan tambaya, hakan ya sa ta fashe da kuka ta ce, "Ba na tura Duruzu wannan daji ba ne don ba na son shi ba, a'a, na tura shi ne kawai don ya zamo garkuwa ga shauran abokan tafiya, saboda na san cewa a wannan ƙarni da wuya a samu jarumin da ya kai Duruzu ƙarfin dantse da iya yaƙi." Mahaifin nata ya ce, "Ƙarya kike, babu yadda za a yi Duruzu ya kai Sarki Ayyanu, domin ke da kanki kin san wane ne Sarki Ayyanu, haka kuma kin san waye Sarki Taryan, kuma duk suna cikin wannan tafiya." Sarauniya Shadira ta ce, "Yaya aka yi ka san da wannan magana ya kai mahaifina?" Mahaifin nata ya yi murmushi ya ce, "Lokacin da na ga ba kya fitowa fada, na san cewa lallai akwai matsala babba da ta hana ki zuwa fada. Wannan ya sa na yi bincike kuma na gano halin da kike ciki da ma halin da masoyinki yake a yanzu." Tana jin haka ta ce, "Ka nuna min na gan shi." Ya shafi allon da ke hannunsa, fuskokin jaruman gasa suka bayyana lokacin da suka shiga cikin birnin Sin har zuwa lokacin da suka fice daga birnin. Yana zuwa daidai bakin dajin Darul Aswad komai ya ɗauke. Sarauniya Shadira ta kalli mahaifinta ta ce, "Me yasa ya ɗauke?" Ya ce, "Yanzu sun shiga dajin Darul Aswad, babu yadda za a yi tsafi ya yi tasiri a wannan daji, saboda haka ki haƙuri ki kasance mai yi wa masoyinki fatan dawowa lafiya." Yana rufe bakinsa ya yi waje, yana fita idanunta suka cika da hawaye. Yanzu ta ƙara sanin cewa lallai tana son jarumi Duruzu, saboda gashi saboda ta ga yadda Sarauniya Yasmin take yi masa ya sa ta ji kishi, haka ta kwanta ba tare da ta fito fada ba, tana yi wa masoyin nata fatan alkhairi. Bari mu koma wajen jaruman gasa mu ga yadda ake fafatawa a wannan daji. Sarki Ayyanu shi ne kan gaba har suka ƙarasa ƙofa ta biyu. Suna ƙarasawa kowa ya zaro taswirar shi ya fara karantawa. Gama karanta take da wuya ƙatuwar ƙofar ta buɗe kanta. Ƙofar tana buɗewa suka danna kai ciki babu tsoro ko fargaba a tare da su saboda sun sai dajin na biyu ya fi dajin na farko saboda ko'ina a cunkushe yake, wani wajen ma sai sun sa takobi sun sara sannan suke samun hanyar da za su wuce. Ko'ina kalla za ka ga a cunkushe yake. Tafiya suka rinƙa yi ba tare da tunanin komai ba cikin wannan daji. Haka suka ringa tafiya har suka yi nisa sosai. Suna cikin tafiyar suka ringa jin kamar ana yin tsalle a samansu. Hakan ya sa suka ɗaga kawunansu sama, ai kuwa sai suka yi ido biyu da ƙaton gwaggon biri. Suna ganin wannan biri hankulansu ya tashi, suka runtuma a guje cikin dajin suna neman inda za su ɓoye kansu cikin wannan daji. Shi kuwa ƙaton gwaggon birin nan sai ya take musu baya suka kasa tsere cikin dajin. Gudun ceton rai waɗannan jarumai suke yi saboda yadda suka ga wannan biri zai iya yi musu ƙwaf ɗaya ba tare da an ɓata lokaci ba. Hakan ya sa kowa ya nemi maɓuya don ceton rayuwarsa daga wannan biri. Cikin ɗaga murya Sarki Ayyanu ya ce, "Ku dakata, kowa ya dakata da gudun da yake." Ya ce, "Ku sani cewa babu yadda za a yi mu iya guje wannan biri a wannan daji, saboda haka mu tsaya kawai mu yaƙe shi, ko ya kashe mu ko mu kashe shi. Saboda tamu ta ƙare tun da muka shigo dajin nan." Kowa ya zare makaminsa suka fuskanci biri. Yana ƙarasowa gare su sai suka mai da takobinsu cikin kube, suka zaro kwari da baka suka fara yi wa birin nan ruwan harbi ta ko'ina. Cikin daƙiƙa ɗaya sai suka harba kifiya sama da 20. Haka suka dinga harbin birin nan amma duk a banza. Saboda yadda kasan suna harbin iska ko ƙarasawa gare shi ba ta yi yake kaɗe ta. Ko da ya ga suna neman ɓata masa lokaci sai ya yi wani irin ruri ya daka wa jaruman nan tsawa ya ce, "Ya ku waɗannan hatsabiban bil'adama, me ya kawo ku wannan daji?" Sarki Ayyanu ya tare shi ya ce, "Mun shigo wannan daji ne don ɗebo ruwan waraka." Birin na jin haka ya fashe da wata uwar dariya ya ce, "Tabbas kun tabbata mahaukata da za ku shigo wannan daji. Tun da na fara zama a wannan daji, babu wanda ya taɓa shigowa ya wuce ta cikin wannan daji, saboda haka ya zama dole kuma ku juya da baya ko kuma na karkashe ku."
Cikin ɗaga murya jarumin Duruzu ya ce, "Babu gudu ga jarumin da ya shigo wannan daji, saboda haka ko mu ko kai." Yana gama faɗin haka ya sa hannu ya zare takobin shi, kowa sai ya zare tashi suka tunkari birin. Shi kuwa ƙaton gwaggon birin nan wanda girman shi zai iya kaiwa na ƙaramin zai iya kaiwa girman shi zai iya kaiwa na ƙaramin bijimin sa, sai ya ƙwalla ƙara ya ɗaga hannuwan shi sama yana dukan ƙirjinsa yana jiran ƙarasowarsu gare shi. Bai ma jira sun zo ba ya tashi sama ya dira tsakiyarsu ya tarwatsa su cikin zafin nama suka tashi tsaye suka afka mishi da azababben yaƙi su uku suka tarar masa da sara da suka cikin baƙin zafin nama suka ringa saran shi suna sukar shi, sara suke kai mishi ta kowane ɓangare, shi kuwa aikin kare harinsu kawai yake yi ba tare da ya mayar da martani ba. Haka suka ringa saran shi ta ko'ina, amma ko da sun samu nasarar taɓa jikin shi sai dai su ji kamar sun sari ƙarfe. Waɗannan jarumai ba sa gajiyawa ba, haka suka yi ta yaƙar wannan biri suna ƙoƙarin gano lagon shi, amma abu ya ci tura. Ko da birin ya ga suna ɓata masa lokaci, cikin shammata ya gwabza wa Sarki Ayyanu naushi a baki, take haƙoran shi suka yi fitar ɓurgu daga bakinsa suka yo waje, ya tsandara ƙara ya yi baya kamar zai faɗi. Amma sai ya yi amfani da takobinsa wajen tsayawa. Duruzu da Samrita kuwa birin ya yi alkafura ya watsar da su, kowa ya yi wanwar a ƙasa. Cikin ɓacin rai Sarki Ayyanu ya ƙara tasowa birin nan, yana zuwa ya ƙara hawan shi da sara haɗi da naushi, hannu da ƙafa. Haka shi ma birin ya dinga kai masa duka da naushi da hannuwan shi, gashi da manyan farata. Haka Sarki Ayyanu ya dinga yaƙar wannan biri, amma ya kasa kai shi ƙasa. Shi kuwa birin ya yi masa raunuka a jikinsa, birin ya daka tsalle ya yi alkafura a sama ya daki ƙirjin Sarki Ayyanu. Sarki Ayyanu ya ƙwalla ƙara ya zube ƙasa wanwar, birin ya ƙara taso mishi cikin baƙin zafin nama. Sarki Ayyanu ya miƙe tsaye ya zare takobi a jikinsa ya haɗa biyu ya ƙara fuskantar birin. Ai kuwa sai suka ƙara katsamewa da yaƙi. Suna haɗuwa suka ƙara ɓarkewa da yaƙi. Lallai yau Sarki Ayyanu ya haɗu da gaman shi, domin kuwa ɗabibin birin nan ba kanwan lasa ba ne. Sarki Ayyanu yaƙin mutum uku yake yi shi kaɗai, haka suka yi ta ɗauki ba daɗi. Birin ya ƙuntata Sarki Ayyanu, amma duk da haka yake iya mayar da martani. Babu zato babu tsammani Sarki Ayyanu ya ji birin nan ya soka mishi farce a ciki, yana ja ya ɓarke masa ciki ya ƙwalla ƙara, a haka ya yi tsalle a sama ya sari hannun birin. Birin ya yi wani ruri, take hannun ya cire daga jikinsa, ya fice furt ya ƙwalla ƙara yana birgima a ƙasa. Sarki Ayyanu ya zube ƙasa yana mai da numfashi lokacin da Gimbiya Samrita da Duruzu suka dawo hayyacinsu. Gimbiya Samrita ta yo kan mahaifinta tana ƙoƙarin saka masa magani a gurin da birin ya soke shi. Sarki Ayyanu ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ni tawa ta ƙare, mutuwa zan yi a wannan daji. Amma ba na da na sani da mutuwata don na mutu a inda na bar tarihi. Ya ke ‘yata, ina roƙonki ki haƙura da ɗebo wannan ruwa, ki fice daga wannan daji, kar ki mutu a rasa wanda zai gaji mulkina. Ki koma gida wajen mahaifiyarki ku ci gaba da mulkin birnin Hindu, ko banza na bar wa birni na tarihi." Yana gama faɗin haka ya ce, "Ga garinku nan." Gimbiya Samrita na ganin mahaifinta ya mutu, ta ƙwalla ƙara ta fashe da kuka, ta rungume gawar tashi tana ihu da kururuwa, saboda tirken wawa yau ga uba ya mutu a hannun ‘yarsa, babu yadda ta iya, kukan da take yi ya cika dajin da amsa kuwa. Mai karatu, da ka ga yadda Gimbiya Samrita take kuka, to da ka tausaya mata. Kowa ya rasa uba abin ai masa kuka ne, ballantana kuma uwa. Jarumi Duruzu na jin Samrita ta yi wannan kuka ya san cewa lallai Sarki Ayyanu ya mutu, jikinsa duk ya sanyi, ya san cewa su ma mutuwa za su yi kamar yadda sauran abokan tafiya suka mutu. Ko da birin nan ya ga jikin Duruzu ya yi sanyi, sai ya yi amfani da wannan damar wajen dukan tsakiyar kan Duruzu, take zube ƙasa sumamme. Samrita ta ajiye gawar mahaifinta, ta ɗauki takobi ta yo kan birin. Ho ho, tashin hankali ba a sa maka rana. Ita kazar wuya ai dan dole ake fige ta. Gimbiya Samrita ƙoƙari ta yi ta ƙare ta sare ɗaya hannun birin, shi kuwa ya ƙi yadda sai artabu suke yi. Wannan biri sara baya tasiri a kan shi, domin kuwa idan da yana yi, lallai da tuni Samrita ta tura shi zuwa kiyama. Amma ko da ta sare shi babu abin da yake ji.
Ba ta gajiyawa, ta ci gaba da yaƙarsa. Cikin rashin sa'a ta tafka wa ɗaya hannun sara, nan take kuwa shi ma ya fice fit. Birin ya haukace da kururuwa, ya cika dajin da kuka. Cikin ɓacin rai ya yi tsalle ya daki gadon bayan Samrita kamar an cillo da ta yo baya-baya da gudu ta je ta haɗu da bishiya ta faɗo ƙasa, ya yi tsalle a sama. Aka yi rashin sa'a ya dira a kan ƙafarta ta dama, ta ƙwalla ƙara saboda ƙarar da ƙafarta ta yi, ji kake kal-kal ƙarar karyewar ƙafar tata. Wannan kururuwar take yi shi ya sa Jarumi Duruzu ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya yi, jiri na ɗebar shi ya yi wajen da ya jiyo ƙarar tata. Amma sai ya ga birin ya yo kanshi gadan-gadan, jini na zuba a jikinsa, kai ka ce ba dabba ba, tamkar aljani. Abin da Duruzu bai sani ba shine duk abin da ke cikin dajin nan na sihiri ne. Yana cikin wannan tunani ne ya ji birin ya daki bayan shi ya faɗi ƙasa, sai ya juyo da sauri, yana juyowa ya soka mishi takobinsa a ƙirjinsa. Abin mamaki, takobin ta shige jikin birin, ya sa ƙafa ya taki kuben takobin, ta shige jikin birin ta fito ta bayan shi. Ko da birin ya tabbatar da mutuwa zai yi, sai ya buɗe ƙaton bakinsa ya rinƙa aman wuta, wuta ta fara kamawa tana ƙone ko'ina har ta zo kan Jarumi Duruzu, ya sa garkuwa ya kare, amma a banza. Ta fasa garkuwar ta samu Jarumi Duruzu, sannan a hankali ta rinƙa kama jikinsa yana ihu da kururuwa, yayi nan yayi nan yana neman ruwa, amma babu ruwa. Kusa Gimbiya Samrita na ganin Jarumi Duruzu na ci da wuta, ta ƙwalla ƙara, ta yi ƙoƙarin tashi ta kai masa ɗauki, amma babu yadda ta iya saboda ta kasa ko da miƙewa tsaye. Sai dai ta fara jan gindi don ganin ta ƙarasa gare shi, yana ihu da kururuwan neman taimako har wutar ta gama mamaye jikinsa baki ɗaya, ya faɗi ƙasa ya daina motsi. Tana ganin haka ta takarkare ta kwarara uban ihu. To mai karatu, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari na Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.